Mai sauraro, nemi guri ka zauna, ka kashe kunnen ka sha labari. Domin kuwa wata gagarumar nasara da jami'an tsaron Nijar jajirtattu suka samu a yayin da ake ƙoƙarin shigar musu da wasu muggan manya-manyan makamai domin zuwa don ci gaba da aikin ta'addancin da ake a ƙasar. Amma ina ta Allah ta kasance, wannan jajirtattun ma'aikata na ƙasar Nijar da ake kira da Duwan, mu kuma a nan Najeriya muna kiransu da kwastam, su ne suka yi nasarar cafke wa'annan bama-bamai da kuma kayan haɗin bama-baman, wato abubuwan da ake haɗawa don a tashi abubuwa masallaci, kasuwa ko gari baki ɗaya. Wannan kayan bama-bamai da aka kama makare da wata bakan mota mai ƙirar akori kura ko kuma Hilux a harshen Hausa. Wannan zamani sai mu ce Allah shi kiyaye. A wannan abin ya faru ne akan hanyar zuwa Damagaram, wani gari da ake kira Magarya, a wani checkpoint inda wa'annan ma'aikata suke aikin su. Amma cikin ikon mai sama'u, wannan jami'an tsaro na jamhuriyar Nijar sun yi taraf sun cafke wannan kaya, kuma alhamdulillahi. Sai dai kash, abin da ba a ce ana so ba, mai kayan da direban da ya ɗauko kayan an neme su ko sama ko ƙasa, ƙaura bai sun yi ɓatan dabo. Amma dai ko ba komi, ai da ƙyar na sha ya fi da ƙyar aka kama ni. Su dai jamhuriyar Nijar sun yi nasarar cafke wannan kaya. Allah shi kyauta. Salwa Radio and Television, mu ne muka samu wannan labari kuma muke yaɗawa.
Umar, Allah kare. Wannan mutane, Ubangiji
Allah shi ne tsakanin mu.
Kawai fa.
Roƙon Allah shi ne yake kama.
Wallahi shi ne.
Kan talafa. Da ba tsaya ba sai da roƙon Allah.
Wallahi.
Duk wanda zai shigo ƙasar nan da mugun ne, asiri ne zai.
Allah ƙara tona asirinsu. Wannan wanda aka gani ne.
Gani maka. Da kafin a babura suke yi.
Eh.
Yan babura ne suka yi mutu suka ce masa ƙara.
Sai duka da kuke ga haka, daga mai motar har masu kayan, ba wanda aka kama, sun tsere, amma an shiga neman su.
Sun samu kayan yaƙi. A banza ta wata sun samu banza. Kayan yaƙi.
Ga har da 'yan jarida da zanna sun zo, sun ma ga su nan suna ɗaukar hoto na bidiyo.